Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. Shiri ne da yake inganta rayuwa da addini, wanda yake wayar da kai akan larurori ko kuma mu ce cututtuka da suke damun al'umma na yau da kullum wanda suka zamto gama gari. Har kullum ina sanar da ku cewa a kullum ƙoƙarina shine al'umma ta gane matsalarta domin ta magance matsalarta. Domin muna da fahimtar cewa dukkanin wanda bai san me ke damun shi ba, to zai sha wahala wajen magani. Amma idan kuka fahimci abin da ke damun ku, to insha Allahu rabbi kuna da wani kaso na samun waraka daga cikin larurar da take damun ku. To a yau mun hanga mun leƙa, wannan shirin zai tattara ne akan matsalolin mata iyayenmu, akan cututtuka na yau da kullum da suke damunsu ko kuma cutar da take ci musu tuwo a ƙwarya. Wanda na gaya muku har kullum ƙoƙarina shine in zaƙulo wata matsala in yo bayaninta a fili domin magance ta ta hanya mafi sauƙi. Domin duk abin da ba ku san shi ba yana da wahalan ganewa ba. Wannan yasa na ce ba zan ɗauki ɓangaren cewa kaza na maganin kaza ba, kaza na maganin kaza, wanda muke ganin ma akwai kuskure a ciki. Domin wannan itatuwan da za ka ba da akwai yana da irin nashi cutarwa, yana da irin nashi side effect da yake cutar da masu wasu cututtuka. Ko da za mu yi wannan karatun har sai mun kawo dalilai da yadda mutane masu kaza ba za su yi amfani, masu kaza ya kamata su yi amfani da shi ba. Wannan ya sa a yau na juya ɓangaren mata, iyayena mata, mutanenmu ko. To alhamdulillah, a duba ga ƙorafi da kuka yi ta yi mana cewa Malam Abubakar ya fi karkata can wani ɓangaren, muka ce a idan kun kula da matsalan ƙoƙarin wayar da kai ne na fahimtar cuta, wanda yake har muka ce to bari mu ɗauko wani karatu mai dogon zango wanda zai dinga zuwa wa mata kowane sati, wanda muka sa mai inkiya da cewa yadda halittar ɗan adam take a cikin mahaifiyarsa. Kuma mun zakulo wannan topic mai matuƙar mahimmanci. Ina sanar da ku cewa a ci gaba da bibiyan wannan channel na Mai Godiya Online TV. A yau wata abin da muke so mai magana da ita a kanta shine wata matsala da take damun mata na yau da kullum, wacce ta shafi maza, domin dukkanin abin da ya dami iyalinka to kai ma ya shafe ka. So wannan matsalar ba komai ba ce akan wanda Turawa suke kira yeast infection. Da Hausa za mu fassara shi cewa wanda sanyin mara na mata, wanda yake da wasu alamomi da za a fahimci wannan yeast infection ɗin. Duk da mun yi magana akan UTI, urinary tract infection, both side za a iya samun shi. Za a iya samun shi a maza da sauran su kansu mata, wanda muka ce dalilin saduwa da sauransu. Muka ce to akwai yeast infection, duk dai kusan abu ɗaya ne, amma wannan ya fi damun mata. Wannan yeast infection ɗin a cikin 100 kashi 80 mata suna fama da shi, amma ba su san ya yake, ya za su iya fahimtar shi ba. A mace mai fama da wannan matsalan za ta yi fama da ɗaukewar sha'awa, ƙarancin sha'awa ko kuma ɗaukewar sha'awa kwata-kwata, ta ji ba ta da sha'awa ga kowa. Wata ma ta fara tunanin ai aljanu ne ko wani abu. Ba aljani ba ne, ciwo ne na sanyi, ciwo ne na jan sanyi. In ba manta ba, an ce akwai farin sanyi, akwai jan sanyi, akwai baƙin sanyi, kamar yadda masana suka kawo. To shi wannan sanyin, alamar da za ku gane shi, kamar yadda na gaya muku, ɗaukewar sha'awa ga ya mace kwata-kwata. Sannan kuma yana fitar da wani abu kamar hunhuna, funfuna ake cewa, daga gaba ya ta fitowa mai wari da wani ruwa mai matuƙan kauri da wari, ka gan shi kamar madara, wani lokacin a duddunƙule yana fitowa, wanda yake lalata gaban mace.
Yake sa mata wari, yakan sa mata ciwuwuka, yakan ɗauke mata sha'awa, yakan taɓa kowane irin lafiya na mace. Takan zama gata nan a fuska da sura mace ce, amma internally ya riga ya kashe ta, domin ya cutar da ita. Yakan sa miji ya ƙyamaci mace. Yayin da mijinki ya zo kusa da ke, gaba ɗaya sai ya ji kina tashi. Musamman wannan yakan sa wasu maza idan suka zo ma, saboda wannan gudajin warin da kamar mugunya da take fitowa ta gaban, domin yakan sabbaba ciwuwuka da dama a cikin al'aura na mata. Yakan taɓa su sosai, sannan a yi ta fama da shi ya ƙi tafiya. Wanda to shi ya sa Malam Abubakar na ce bari in gaya muku menene ma shi, sannan ya za a yi ku kare kanku daga wannan. Duk macen da ta fara jin ɗaukewar sha'awa, wasu kuma yakan zo musu da ciwon mara ma mai tsanani. So amma ga yadda alamominsa, duk da a ɓangaren mas'ala abun na da faɗi kuma suna da kamanceceniya da juna, wanda yake akwai UTI kan shi, urinary tract infection, wanda yake bacteria ne, ba virus ba ne, bacteria ne wanda ake ɗaukan shi a ko'ina. To duka musabbabansu, amma Turawa sun kakkasa abin saboda yanayi. Kamar yadda za ku ji, akwai wannan yeast infection ɗin, wata mugunya da take fita kamar ruwa ta yi a ciki, wanda in ta sauya kuma ya haɗu da wani abu, har yanzu dai akan binciken ita wannan musabbabanta. To musabbabanta yana da dama, amma dai har yanzu ana bincike a kan shi. To kaɗan daga ciki, ba za mu tsawaita bayanai ba akan wannan matsalar, za mu ba da yadda mace za ta samu mafita ne. Taimakon gaggawa idan mace ta tsinci kanta da wannan, ana shawartar ta da ta lazinci tsarki da ruwan ɗumi a ko da yaushe, da kuma wanke gaba da amfani da lalle wajen tsarki. Haka da amfani da lalle a ƙafa yana taimakawa mata wajen yaƙi da waɗannan cututtuka da suke damunsu. Allah ji kan iyayenmu, suna ƙoƙari musamman wajen amfani da lalle ko da yaushe. Haka suka wasu ma sun sunnanta wa kansu, ko da yaushe za ka ga suna tare. To kaɗan daga cikin tasirin shi za mu yi bayani a wani bidiyo, amma dai muna kwaɗaitar da mata masu fama da wannan su zamto ko da yaushe. To in Allah da za ki samu sauƙi. Idan har abin ya ci tura, kikan ga wani abu mai gari-gari, mai kauri, mai kamar madara yana fitowa guda-guda, shi fari sal, yana wari kamar ɗanyen ƙwai. To muna mai shawartanki ki ƙoƙari ki je ga masana abun na kusa da ke. Idan kuma za ku iya neman mu kai tsaye, ki kira Malam Abubakar Mai Godiya, zan ɗauka. Har yanzu ba ni da wani lokaci da na ware cewa ba zan ɗauki nambar ka ba, sai dai in Allah ya sa ina ayyuka. Wannan ya sa Malam Abubakar Mai Godiya yake ta ƙoƙarin wayar da kai da kuma fahimta akan cututtuka da suke damun mata. To wannan idan kika tsinci kanki, za ki iya kiran mu kai tsaye, insha Allahu Rabbi za mu iya aika miki da magani bayan kin yi amfani da wayannan da muka ce ki lazinci ko da yaushe ruwan ɗumi. Yana ɗaya daga cikin abu da zai taimaka maka na yau da kullum. To a nan ba za mu tsawaita ba, za mu dakata, za ku ji mu a karo na gaba insha Allahu.